Waye wannan?
Yalla bai faɗa?
Faɗi.
Kempe Gauda.
Me ka sani a kansa?
Shi ne wanda ya kirkiro bangalo kuma ya kasance uba a gare ta.
Sai ku kuma kuke mai bangalo ɗin?
Lalata ta, yalla bai.
To maza ku kafta. Wannan kuma wane ne? Ya kasance shine mai kula da gaba ɗaya wannan yanki.
Yalla bai, zan gaya ma, Malam Vishveshwar kenan.
Za ka iya gaya min wani abin da ya gina?
Ya gina dam ɗin ruwa kuma ya kafa masana'antu da yawa. Ya da yi abubuwa da yawa na sanya wannan ƙasa ta mu alfahari.
Ku kuma me kuke wannan ƙasar?
Bata mata suna muke yi.
To maza a kafta. Wannan kuma waye?
Mun san shi labai, muna ganin sa fim, babban jarumi ne.
Duk da kuna ganin sa a fim, da alamu ba ku fahimce da labarin yake ba. To yanzu ku gaya min me zan muku. Zan yi muku kashedi na ƙarshe da kuma nasiha, lalle ku shiryu. Ta yadda bayan ka mutu za a sassaƙa gunkinka domin kada al'umma su manta da kai da kuma ayyukan da kai na alheri. Ka bar kyakkyawan misali ga 'yan baya ta hanyar ba da gudunmawa ga ci gaban al'umma. Idan kuma ba ku shiri ba, to kun kaɗe. Ganesh baya da lokacin maimaitawa shashasha darasin da ya kasa ganewa. Ta fuskar jajircewa bana nuna tausayi. Hakan ya sa ire-irenku suna jin an ambace ni suke firgita. Yalla bai, da tun kanka suburbuɗe muka yi mana kaheri yayi. Ni ma na yi tunanin hakan. To amma ya na iya. Kun cancanci suburbuɗan ne. Duk da cewar kashedin ma zai iya wadatarwa. Amma zuwa nan gaba na jarraba hakan. Jami'ai, a cikin ƙamus ina samsam ba kalmar tsoro, haɗari ko matsala. Kowannen ku dole ya dawo kamar ni. Ban san ta yaya kuma me za ku yi domin samun hakan ba, amma ya zama lallai al'umma ta mori aikin ku. Yayin da mutum ya zo gare ka domin neman kariya, kada ka damu da ya shigar a rubuce ko bai shigar ba. Matakin farko shine ka ceci rayuwarsa, wannan shine aikinka. Ya kamata a koyaushe ku kasance a cikin shiri dangane da lamura, hadarin mota ko wani ibtila'in. Kada ka sake ka bada lusarin uzurin cewa wayar ka bata aiki. Motar agaji dole ta kasance a wajen da aka kira ta a cikin mintuna 15. Ubangiji ne mai bada rayuwa, kuma shi ya bamu ilimin kiyaye ta. Dole mu kiyaye. Ku kuna samun kuɗaɗen shigan ku ne ta hanyar siyar da abubuwa a tituna. Saboda haka daga yau babu wata buƙatar ku sake ba kowa cin hanci. Jami'an hukuma, Kowa ya rijistar adadin masu saide-saide a yankinsa.
Yallaɓai.
A sa musu kuɗin da za su dinga biya kowane ƙarshen wata. Hakan ne kaɗai zai ba su damar hada-hada cikin zaman lafiya. Kuma hakan zai rage rashawa tare da ƙara wa gwamnati kuɗin shiga.